Gari ya waye.
Masoya kallon shirin Gari Ya Waye, barkanmu da safiya, da fatan kowa ya tashi cikin ƙoshin lafiya, walwala da annashuwa a duk faɗin duniya, kuma da fatan kowa ya yi hutun ƙarshen mako lafiya. Kamar yadda aka saba, shirye-shiryen da muke kawo muku a duk ranakun Litinin, bayan shirin dabarun sana'o'i akwai shirin nan na Kuɗi Ke Magana, baya da haka akwai Faɗi Ra'ayinka. Malam Mustapha, barka da shigowa.
Barkanmu dai, mun tashi kalau.
An shigo lafiya?
Lafiya, alhamdulillah.
Na kana ta murmushi. Ko kuɗi aka baka ne?
Na faɗi ra'ayinka ne dan mun daɗi.
Kana da ra'ayyuka kenan ko kana da naka ra'ayin?
Ina da ra'ayi. Ba wai nawa ra'ayin ba ne ba, ra'ayin al'umma ne. Kin san mu ina al'umma suka dosa nan muke.
A'a, ko kuma dai in suka yi nan ka yi nan.
A'a, idan al'umma suka yi nan sai mu bi su.
Na fa san halinka. A haba, idan aka yi nan kai nan kake yi, na san me yasa kake murmushi akan ra'ayin da naka.
Maryam, wani abu ne ba ni sha'awa ƙwarai da gaske. Akwai wadda na sani, zan ce miki kamar tana cikin jerin ƙawaye na.
Masu ƙawaye.
Thank you very much. Yar kasuwa ce. Tana kasuwancinta kuma tana makaranta. A wannan yi din ma ina tunanin za ta gama jami'anta. So wani abin mamaki, last 2 weeks sai na ga babura guda biyu ta sa musu suna irin nata da inda ta yi branding business ɗinta. Na ce wannan baburan, ta ce delivery zan fara. In ce delivery, delivery like?
Kace tana kasuwanci.
Eh, delivery like ki gane, ki ji ni mana, ina baki kina roƙa.
Za ta ɗora ne akan wanda take yi. To ai tambaya ne.
Delivery za ta fara. Delivery in the sense that yar kasuwa ce, entrepreneur ce. Yanda take kiran masu delivery suka yi mata kaya, yanzu da kanta ta dinga tura kaya ana kai mata. Kin gane? Tana cake, tana da collections na sai da irin wannan rigunan da bai takalmin kafa ta ma wajen ta na siya. A lot of abubuwa, yar kasuwa ce sosai. Yanda kike sha'awan kasuwancin nan haka take kasuwancinta.
Wato gaskiya akwai abin da yake birge ni matuƙa kuma nake alfahari da shi, yanda mata yanzu, mata da yawa suka shiga harkan kasuwanci, ko in ce muka shiga harkan kasuwanci, ba kamar a baya ba da zaka ga mata ba su wani damu ba ko su nemi kuɗi ko wani abu ko wani abu.
Mm. Mm.
Amma yanzu ba wai maza kaɗai ba, sannan da ma matasa baki ɗaya, zaka ga yanzu ana kasuwanci sosai. Barin ma yanzu social media ɗin nan da ya shigo, duk da akwai waɗanda suke ganin kawai it's just for fun, kawai su hau ne su ɓata data ɗinsu, amma in dai kina sana'a, kina ɗan juya kwabo ta zama 100, ka gane, ko da zaki saka ɗan data ɗinki na 500 haka, at least yawwa, zaki dawo da kuɗinki.
At least 300 za ta dawo. Kuma wani abu da yake burge ni da ita, al'amarin matashiya ce. Gaba ɗaya gaba ɗaya zan gaya miki age mate ɗin mu ce. Amma yanda take da business ɗinta, ta samu kuɗaɗe sosai a business, abin zai baki mamaki.
Tana da aure ne?
No, ba ta da aure.
To ka gani.
Kuma yanzu ko baburan da ta siya guda biyu ta yi branding ɗinsu za a ringa yi mata delivery, su kansu nawa ne? Matashi yana zaune a gefe zai kalli cewa a ga wata tana yin irin wannan kasuwancin, ni me ya kamata na ringa yi? Duk abin da kika ce mata, sunanta Tita, duk abin da kika ce mata, duk abin da kika gaya mata, komai da ita.
Komai tana da shi, komai tana siyarwa.
Kasuwancin nan ita ce kaza, ita ce kaza, ita ce. Yanzu ta gama makaranta, ba ta da bukatan wani aiki. Ko kaɗan ba ta da buƙata.
To gaskiya ni ina alfahari da irin wannan abun, yanda mata sosai muka shiga harkan kasuwanci ake damawa da mu. Zaka ga mace tana abubuwa da yawa, kamar mu 'yan mata muna ƙarƙashin iyaye, baki da responsibilities ɗin kowa, amma kuma kin san ki tashi ki nema, at least zaki yi wa 'yan uwanki da iyayenki.
Kina da responsibility kanki at least.
Kaga wannan abun alfahari ne sosai.
Bari mu je ga zangon mu na fari, da mun dawo tattauna ma ta dora.
Na'am.
Masu kallo, za mu je shirin dabarun sana'o'i, da mun dawo za mu dora. Miliyoyin matasa a arewacin Najeriya, ko na ce Africa in general, sukan gama karatu ba tare da sun san me za su yi ba. La'alla ko da suka karanta ne ba sa ƙauna ko kuma wani abu mai kama da haka. A yau shirin dabarun sana'o'i ya karɓi bakuncin Hafsat Ahmad Rufa'i, matashiya wadda ta karanta computer science amma ta zama malamar gona. Shin za a ce a ina gizo ke saƙa? Ku biyo mu a cikin shirin dabarun sana'o'i don ganin yadda tattaunawar mu da malama Hafsa ta kasance. Malamar gona, barkanki da shigowa wannan sashi na dabarun sana'o'i.
Na'am. Barkanka.
Ya gida? Ya gona?
Alhamdulillah. Alhamdulillah.
Malama Hafsa, An san mata da girki, an san su da zaman gida, an san su da reno, an san su da ɗaukan ciki, a lot of abubuwa, amma ba a san mata a gona ba. Ya kai maganki kwatsam a gona, kuma gonan ma irin wadda ake kira noman cikin raga.
To, gaskiya ni dai na tashi a gidanmu ana gona, ana yin noma, kasancewar mahaifina manomi ne. Sannan kuma babban dalilin da ya bani dama nake wannan sana'a ta noman zamani shine saboda matsalar tattalin arziki. Matasa da mata suna zaune babu aikin yi, babu wani abu da suke yi wanda yake kawo musu kuɗin shiga. To ina ganin da wannan sana'a za su iya taimakawa kansu har ma da 'yan uwansu.
Kasancewa ki na mace, kwatsam a ganki a harkar nan ta noma, noman raga, duk da dai gada kika yi. Matasa da yawa sukan bar abin da suka gada a gidajensu su koma wani ɓangaren don suna ganin kamar shi ya fi dacewa, amma ke sai kika yi tunanin ki advancing abin da kika gada a gidanku. Me ji hankalinki a part of rashin aikin yi?
Eh to, gaskiya kamar yadda na gaya maka, kawai dai na tashi abin yana burge ni, saboda tun muna yara ƙanana mahaifinmu yana ɗaukar mu ya je da mu gona. Yanzu ne da muka girma, kaga makaranta, aikin gida, a lot of things dai, so ba za mu samu damar da za mu bi shi gona ba. Amma gaskiya hakan yana burge ni, don ko dawowa yayi ya zo da amfanin gona na ga sun fita, abin yana burge ni, yana bani sha'awa. Nakan ji a raina ina mafarkin dama ni na shuka shi. So wannan shi ya bani dama na fara wannan sana'a ta noman zamani.
Passion shi ya taka rawa wajen fara aikinki na gona.
Gaskiya.
Mutane za su so su san me ake nufi da greenhouse backyard farming.
Eh to, shi greenhouse backyard farming yana nufin wani noma ne da ake yin shi na zamani, wanda ake yin shi a ɗakin raga da muke kiran shi da net house. Da yawa mutane ba su san shi ba gaskiya.
Shine irin wannan?
Yawwa, shine irin wannan. Shine muke yin duk waɗannan shuke-shuken da na faɗa maka a baya. To duk a cikinsa muke yin su.
Shi net house, ai na wannan abu ya samu asali ma dai?
Shi net house ɗin. Eh to, gaskiya ba a fiye yin sa a nan cikin ƙasar nan tamu ta Najeriya ba, amma mostly waje da irin wannan abubuwan da shi suke yin noman su.
Me mutum yake da buƙata kafin ya fara makamancin wannan abin?
To, gaskiya firstly abin da mutum yake da buƙata kafin ya fara wannan abun, ya kamata a ce mutum yana da kaman fili haka zan ce, ko kango, uncompleted building wanda zai iya yin shukansa a ciki. Sannan kuma abu na biyu da ya kamata a ce mutum ya nema bayan guri kenan, ya kamata a ce yana da kuɗi wanda zai kaman zai ja jari da shi, saboda shi wannan net house ɗin da kake gani gina shi ake yi. Sai ka kirawo masu aikinsa sun zo sun haɗa maka shi, sannan za ka fara yin aiki a cikinsa.
Kamar mata da suke cikin gida irin ki, su ce yau ga wani abu ya ba mu sha'awa, idan suka ce za su irin wannan noman, ba za su iya yi da abin bishiya ba haka, misali irin dan roba ta gida haka da dan makamantansu, dan ƙaramin space a cikin gidanki?
Eh, gaskiya ne, akwai mutane da dama suna yin irin hakan, amma gaskiya yawanci ba sa ɗaukan shi irin serious haka. So ko da sun fara ma zaka ga sun bar shi, abin ya watse, sun daina yi. Amma idan baka da halin da zaka shi wannan net house din, zaka iya kuwa irin taya haka karama ta a daidaita sahu, ko irin tukunyar ƙasa wanda ake rataye shi a sama, sa shi a cikin me ke da suna, raga ake cewa, a rataye shi a sama.
Irin dai flowers nan da muke gani.
Duk zaka iya yin shuke-shuken ka a ciki, tunda duk matan Hausawa kamar yadda muka sani ba macen da ba ta gyaran kayan miya. So in kika ɗan gyara ɗan wannan idan zaki iya ɗauka ki ɗan dasa, sati ɗaya, sati 2 kina kula da shi, wata ran kina zuwa ki ga yayi fulawa, abin ke da kanki zai baki sha'awa. So kina zaune kina zaune, gobe zaki ga kuma ya fara ɗa, wata ran har ki tsinka ki ci, har ki ba maƙotanki.
Ok, idan na fahimta, wannan tumatir da kowanne attaru da ake yadda ɗansa ake idan an wanke a yadda, wannan shine irin?
Eh, shine iri.
To wani irin tsirrai ma mutum yake da buƙata? Ya kamata al'umma su san wani kalan tsirrai ya kamata su yi amfani shi wajen dasa irin waɗannan abubuwan, walau a cikin net ko a cikin gidaje.
Eh to, ya danganta. Gaskiya mu dai muna akwai kamfanin duka da dama wanda suke siyar da tsirrai. Yau to zaka iya zuwa ka siyo ka dasa. Idan ma na gida ne wanda ka siyo fresh one zaka yi amfani da shi, wannan 'ya'yan mai ka zubar. Ai ko wurin me zan ce, akwai mutanen da in suka wanke kayan miya sukan dan watsa shi a ƙasa haka. So da ya dan samu ƙasa da ruwa ya kama, zaka ga wata ran kawai ka fito zaka ga yara suna cewa tumatir ya fito.
Imagine.
Abun gwanin ban sha'awa.
To da wannan abin duk mata za su iya yin wannan abin nake gani a cikin gidajensu.
Ashe matan da ke cikin gida suna da wani aiki da ya kamata su kallafa ma kansu, musamman waɗanda ba sa fita aiki ko wanda ba su neman kuɗi. Wannan zai kasance kamar wani source na neman kuɗin su?
Gaskiya ina encouraging mata sosai akan irin wannan, musamman ma matan aure.
Oh, su 'yan mata fa?
Kaga eh, su ma matan aure su ma 'yan matan ya kamata su yi, amma ita kaga macen aure kamar ita ce za a ce kamar tana da nauyi sosai a kanta.
Su 'yan a shafa hoda ne a shiga gari? Eh?
Kuma shi ma mai gida gaskiya ya kamata a ce ana ɗan tallafa masa, saboda kullum shi zai kawo abin da za a ci, shi zai kawo abin da za a sha, magani, sutura, komai shi ne. So shi ma ya kamata, ba wai an ce dole sai kin yi sana'a ba ne, a'a, responsibility sa ne ya kula da ke, amma dan kin taimaka masa bai zama laifi ba.
Kamar wa'yancan abin tumatir da sauransu da ake iya watsawa a kuma a ga sun girma. Akwai wasu tsirrai wanda ana da buƙatan su samu kulawa ta musamman fiye da wa'yancan da za su iya samun sati 2 a ga sun fito, wanda kuma al'umma suna son su kuma suna amfani da su?
Eh, gaskiya akwai abin da idan ka zo guri ma ka dasa shi yanzu ba zai fito ba.
Kamar me?
Eh to, kamar kaga bayan veggies muna shuka fruits haka. Yanzu idan ka zo ka kawo apple ko inibi ka shuka, idan wurin bai masa ba, ba zai tashi ba.
Ok, yana zaɓen inda ya kamata a shuka shi.
Yawwa, akwai hanyoyi da dama wanda idan ka shuka shi zai fito, zai yi kyau, zai baka abin da kake so. Amma akwai kuma wurin da idan ka shuka shi zai mutu, ba zai fito ba.
Shin akwai wani bincike da ya nuna like irin adadin matasa irin ki ko kuma mu ce al'ummar Najeriya gaba ɗaya ko Afirka suka shiga wannan harkan ta noman raga kamar haka?
Eh to, gaskiya ban ji labarin nan ba, amma
Ƙawayenki nawa ne?
ƙawata guda ɗaya ce.
Na yi tunanin kina da irin ƙawayen nan da yawa, na ce a cikinsu wa kika sani wadda take irin wannan noman?
Gaskiya bani da tarin ƙawaye da yawa, ƙawata guda ɗaya ce wadda nake da.
Mace ce ke, budurwa 'yar arewacin Najeriya.
Eh.
Akwai ƙalubale a wannan abin da ke?
Eh, gaskiya akwai ƙalubale da na fuskanta. Ƙalubale na farko da na fuskanta shine matsalan jari.
To masu kallo, za mu je ɗan hutun gajeren lokaci, da mun dawo za mu ɗora tattaunawar mu da Hafsa inda ta gaya mana ta za mu fara wannan shuke-shuke mu ma a cikin gidajenmu. Barkamu da dawowa daga hutun gajeren lokaci. Idan yanzu ka fara kallon shirin, dabarun sana'o'i ke zuwa muku tare da Hafsat Ahmad Rufa'i, matashiya wadda take harkan gona a zamanance. Malama Hafsa, barka dai.
Barka.
Kin yi bayanai da dama. Shin akwai wasu ilimi da mutum ya kamata ya sani ko ya samu game da abin da ya shafi net house farming ɗin nan?
Eh, gaskiya akwai ilimummuka da dama da ya kamata a ce mutum ya sani akan wannan harka ta noman zamani. Kasancewar ba wai abu ba ne da zaka tashi ka ce ka yi shi da ka. So gaskiya akwai abubuwa da ya kamata a ce mutum ya sani. Kaga kamar mu ma yanzu da muka daɗe a cikin harkar, da dai ba wani daɗewa muka yi sosai ba, amma da a ce za mu samu wasu makarantu ko ƙungiyoyi wanda za su dinga yi mana training, suna ƙara wayar mana da kai akan shi harkar gona, to gaskiya da abin zai fi tafiya daidai, saboda ka san shi kullum abubuwa na zamani canzawa suke yi.
Suna da buƙatan karatu da research.
Yawwa, kullum sababbin abubuwa, yawwa, suna fitowa. To da za mu samu irin wannan gaskiya mu ma to da za mu ji daɗi sosai.
Wane alfanu irin wannan sana'a za mu ce ko noma yake da shi ma magidanta?
Eh to, gaskiya akwai alkhairi sosai a cikin noma, saboda duk wanda ya san noma ya san sana'a ce wadda ake yin ta tun iyaye da kakanni. Sannan da ba ta da wani alfanu, yawwa, da ba ta da wani alfanu da tunan an daina ta.
Wai na duƙe tsohon ciniki ko?
Sannan kuma shine ma abin da ya fi kamata ma a ce matasa sun yi jajirce sun koma wa noma, saboda kullum matsalar mu dai ta abinci ce a Najeriya kamar yadda kowa ya sani. So da za mu kama wannan sana'ar, gaskiya ina ganin hakan zai taimaka mana ƙwarai.
To wani irin matsaloli kuma mutum zai iya fuskanta idan ka fara abu kana jin daɗi, maybe ka baza ɗan jagwalgwalonka na kayan miya ka ga ya fito da makamantansu, maybe an girbe, an yi tumatir, an yi miya, an yi sauransu. Shin wani ƙalubale mutum zai fuskanta yayin da yake wannan noman? Kisan kowane sana'a tana da ƙalubale, musamman irin wannan sana'a ta noma da makamantansu.
To gaskiya ni dai babban ƙalubalen da na fi fuskanta shine matsalar zafi.
Zafi.
Yawwa, due to the hot weather we are having here in the north. To gaskiya idan zafi, lokacin zafi, in zafi yayi yawa sosai, tunda kaga ai a rufe suke cikin ɗaki duk da wannan ragar, amma in zafi yayi zafi gaskiya suna samun matsala.
Zaka ga ba sa sakin Tana ba su iska, yana crossing.
Ita ragan ba ta ba su iska?
Ai idan ka lura zaka gani gaba ɗaya ta ko ina raga ne, gaban shi da bayan shi, sama da ƙasa, duka raga ne. Amma idan zafi yayi zafi, ai ko a cikin ɗaki kake da fanka zaka dinga jin still dai kana jin wannan zafin a jikinka. Kuma idan lokacin zafi ne, daga mun buɗe ɗakin ma mun shiga za mu ji ɗan dim yayi zafi, ga rana kuma. So gaskiya wannan zafin yana ba mu matsala sosai.
Idan mutum ya shuka abin shi a net house, kamar sau nawa zai iya zuwa ya duba gudanar da abin? Kuma ta ya kuke ba mu abin ruwa ma?
Eh, ba laifi, zaka iya zuwa kullum ka duba abinka. Idan kuma maybe kana da wasu activities da kake a waje, ba za ka dinga samun dama kana zuwa ko da yaushe ba. Akwai technologies da suka zo mana yanzu wanda za ka iya ka sa timer, wanda idan lokacin ba su ruwa za ka sa mishi ƙarfe nawa zai ba su ruwa. Idan wannan actual time din yayi, zai kunna kanshi zai ba su ruwa. Idan ya ishe su, za ka sa mishi kaman minti 1 ko minti 1.5, in yayi ka kashe kanka, to zai kashe kansa.
Ok, a cikin gonakin naku yanzu akwai wani abu kenan da ke ba ma tsirrai ruwa kuma ya kashe kansa.
Kuma zai kunna kanshi ya ba su, sannan idan ya ishe su kuma zai kashe kansa, shi kenan sai wani lokacin.
Shi wannan technology ya jima da shigo mana ko kuma har yanzu dai yanzu yake shigowa?
Eh to, ban sani ba.
Kin san masu kallo za su ce zan buƙaci na fara irin wannan noma, amma to zan so komai na same shi in easiest way haka, hanya da sauƙi yadda zan yi net ɗina, na kawo timer, na kawo tsirrai da makamantansu, kin gane?
Haka ne.
Irin wannan. So is it available a ko ina?
Eh to, gaskiya is available zan iya cewa, tunda ni dai gaskiya kaga duk ba ni nake waɗannan harkokin na wannan gine-ginen da kuma abin nan ba. Kawai dai ina buƙatar abu zan faɗa mahaifina, zai ce to bari zai san yadda za a yi sai a samu. So kawai sai dai in gan shi ya zo da su, zan faɗi yadda nake so za a yi min sai a yi min. Amma wai procedure da yake bi yake ɗauko su ko ya kawo su su zo su yi, gaskiya ba zan iya faɗa a nan ba.
Kin ce makarantu da haka, ƙungiyoyi da buƙatan su shigo don su taimaka irin wannan abin. Gashi baki je makaranta ba don ki koyi harkan noman zamani. Kin koya ne saboda passion na gida da makamantansu, haka ne?
Haka ne.
So shin ilimin da kika yi na computer science yana taimaka miki ta fuskan harkan noman nan? Maybe wata ta karanta computer science a gefe tana gida a kwance doing nothing, sai ta ce bari na gwada abin da Hafsa take yi. Shin yana taimakawa da akwai dan kusanci kaɗan?
Gaskiya ba su da wani kusanci.
Kar ki kashe musu gwiwa fa.
Gaskiya ba shi da wani kusanci da noma, amma kamar yadda ka ga shi wannan bidiyo din, ai shi ma duk da kwamfuta ake yi. Sannan kuma kaga kamar ni yanzu idan na yi amfanin gona na sun yi, ina iya zuwa da kamera na na waya, zan ɗauka bidiyon gurin, sannan kuma zan sa a kwamfuta na, zan yi irin video editing ɗin nan, zan gyaggyara in sa abin da nake so a wuri, sannan ɗora shi a status saboda mutane na su gani.
Ok, kuma idan an gani ana appreciating abin naki?
Gaskiya wasu sosai abin yakan burge su, musamman ma makota, kamar yadda na gaya maka, in suka shigo matan auren nan zaki ji suna, "Hafsa, mu ma dan Allah a koya mana abin nan."
Don da dabara ce ta sana'a har da wasu ke sha'awan su koya. Shin yana kawo kuɗin shiga? Maki Kuma zai kawo kuɗin shiga ma gwamnati da al'umma?
Sosai kuwa.
Zai bunƙasa harkar kasuwanci?
Sosai kuwa, zai kawo mana tattalin arziki sosai a Najeriya.
Ta yaya?
Ta hanyar idan ka dasa sun fita kuma ka siya.
Ka siyar sai ka biya haraji?
Harajin me?
Shi wannan tumatir a part of wannan abin, gwamnati akwai abin da kuke da buƙata a matsayin ku da kuke irin noman zamani matasa, irin gudunmawa da kuke da bukatan gwamnati ta baku?
Eh, gaskiya muna so gwamnati ta taimaka mana, musamman ma tsare-tsaren da gwamnati take yi akan tallafawa mata da matasa. Ya kamata a ce ta shigo da wannan tsarin na noman zamani domin su ma matasanmu da kuma mata wanda suke cikin gida da 'yan mata matasa iri na wanda suke da sha'awar yin sana'ar su ɗauki wannan sana'ar a matsayin wani abu da zai dinga kawo musu kuɗin shiga, saboda gaskiya noma akwai alkhairi sosai a cikinta fiye da yadda kake tunani. Ai kamar yadda Bahaushe ya faɗa ne ce noma tushen arziki.
Noma tushen arziki ne, sai dai wanda bai iya ganewa ba. Kuma dabara ce wadda al'umma idan suka ɗauke ta da kyau za su iya fahimta kuma su ringa samun kuɗi da wannan abubuwan.
Gaskiya.
Kina harkar noman nan tsawon lokaci, akwai wanda kike aikin da su don ki koya musu su ma su iya?
Sosai.
Kamar su waye?
Akwai ƙannena.
Kar abun ya tare a gida ɗaya.
Eh to, akwai wani matashi shi ma da ya zo yake tambaya akan irin hakan, saboda ya taɓa zuwa wucewa gurin a buɗe sai ya gani. So gaskiya abin ya burge shi sosai, sai yake cewa shi ma yana so zai zo ya koya domin Ya samu ya buɗe nashi na kansa ya dinga yi. So yanzu actually yakan zo lokaci lokaci in bai da abun yi, yakan zo sai ya zo ya ga yanda muke yi.
Banda
Amma shi ma yanzu na ga gaskiya yana making effort sosai akan abin.
Shi ma ya gina nashi gonan, ya fara irin waɗannan abubuwan da yake?
No, bai gina ba, amma yana kai.
Yana kai. A matsayinki na matashiya, matasa yan uwanki, musamman mata, wanda za a ga sabon sabon abu za a ce ne ya shigo, wani jan hankali zaki musu da kira don su fahimci cewa wannan fa sana'a ce wadda ta kawo mutum kuɗin shiga, wannan sana'a ce wadda ta kiyaye mutum daga aikata wasu abubuwa na daban, wannan sana'a ce wadda ta kawo ci gaba ma al'umma a cikin musamman community mata?
To gaskiya kiran da zan yi ga mata da matasa shine ya kamata su tashi su farga, domin yanzu gaskiya zamani ya canza. Ba wai komai ba ne ba sai an zo an yi maka shi, saboda gaskiya kaga yanzu musamman samarinmu masu zaman banza, abin bana jin daɗi, musamman idan na gansu zan gani ma a matsayina na mace kuma matashiya, duk abin da nake so a cikin gidanmu ana yi min shi. To ni me yasa ban ce ba zan yi sana'a ba? Saboda ina da wani madogara da idan buƙata ta ta tashi zai biya min. Balantana ku maza da aka sani ku ke da nauyin riƙe mace.
Ku maza da aka sani kuke da nauyin riƙe mace.
Yawwa, to bai kamata a ce wai kana zaune.
Shawara ga mazan.
Eh, to shawarar da zan ba wa maza shine gaskiya ya kamata su tashi su nemi sana'a. Wai ba dole na ce sai irin wannan sana'ar tamu ba, amma gaskiya wannan sana'ar tamu zai taimaka ƙwarai. Ya kamata mu haɗa hannu a cikin wannan sana'a ta noman zamani wanda zai dinga kama mana abincin da za mu ci da kuma kuɗaɗen shiga, saboda an ce duk al'ummar da take ciyar da kanta za ta iya takama da kanta.
Da al'ummar da ke ciyar da kanta za ta iya takama da kanta.
Za ta iya takama da kanta.
Madalla Hafsat Ahmad Rufa'i, malamar gona da ke kasance a cikin shirin dabarun sana'o'i. Duka duka abin da ya sauka kenan tattauna mu tare da Hafsa, da fatan mun nishaɗantu kuma mun ilimantu da tattauna mu da Hafsa. Idan Allah ya kai mu, za mu ga da wa za mu kasance a cikin shirin dabarun sana'o'i. Za mu ji hutun gajeren lokaci, da mun dawo shirin Gari Ya Waye zai dora.
To barkanmu da shigowa, da fatan kuna jin daɗin kasancewa tare da mu. Muna tare da Dr. Aminu Idris Harbau, za mu tattauna akan self-discipline and problem solving, wato sanin abin da ya kamata da kuma yin abin da ya kamata duk daɗin shi ko duk rashin daɗin shi. Da fatan za ku biyo mu domin ku ga yadda tattaunawa ta mu da ta kasance. Dakta, barkanka da shigowa.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Kun tattauna tare da Naomi a sati da ya shige, kun ɗan taɓo self-discipline kaɗan. Yanzu za mu ɗan buɗa mu duba shi self discipline ɗin, kamar da a alakar self discipline ɗin da warware matsaloli, wato problem solving.
Na'am. To, a jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Duk da ina da yar mura, yau da kullun ce.
A to, Allah ya ƙara sauƙi.
A ƙoƙarin gyara gobe ce a yau.
Na'am.
So mun yi maganar self discipline. Kuma yanzu sai ake ƙoƙarin haɗa shi da problem solving.
Problem solving.
To, can baya mun ba self discipline ma'anar cewa ka yi abin da ya dace a inda ya dace a kuma lokacin da ya dace. Ko you feel like doing or not, ko da kana son, kana jin daɗin yin abin ko baka jin daɗi, in dai shi ne ya dace to ka yi shi. Shi ya nuna cewa ka san kanka.
Gaskiya ne.
Self discipline mun kira shi kamar sanin kai ko sanin ya kamata ko me ya dace a yi, shine self discipline. To problem solving, can baya ma mun taɓa yin an taɓa yin wata tambaya a gidan nan.
Na'am.
Aka ce idan mutum yana so ya samu kuɗi, tunda kuɗi ke magana ko?
Gaskiya ne.
So masha Allah, idan yana so ya riƙa magana da kuɗi, kuɗi su riƙa zuwa wajensa, me zai yi? Ansa da na ba na ce dubi wata matsala ta rayuwa a unguwarsu, a duk inda yake, iya maganin wannan matsalar. Idan ya maganin wannan matsalar, to mutane automatically za su bashi kuɗi, domin duk wanda kiga ana ba kuɗi to maganin matsala yake.
Gaskiya ne.
To yanzu can baya mun ce ga menene duk wanda yake maganin matsala za a bashi kuɗi. So kuma ga self discipline. So idan baka da self discipline, to ba za ka samu abin da ake cewa problem solving ba. Shi problem solving wani characteristics ne, wato wasu alamu ne na cewa wannan mutumin yana da self discipline, wato yana iya kula da kansa.
Gaskiya ne.
Wanda bai san kansa ba, ba zai iya sanin matsalarsa ba. Idan baka san matsalarka ba, to ba za ka iya maganta ba, ballantana har kai wa maganin wasu.
Gaskiya ne.
To menene maganin matsala? Shine ka kalli halin da ake ciki, maimakon ka fara tunanin me ya kawo wannan matsalar, a'a, ka fara ba da maganin matsala kafin ka fara tunanin yawwa, ka fara tunanin ya za ka yi kai maganin matsala kafin tunanin me ya kawo matsala.
Yaya za a yi a magance matsalar? Gaskiya ne.
To wannan shine mutum yana da characteristics na self discipline.
Gaskiya ne. So a matsayina yanzu na dan adam, ta yaya ma za a yi har in gano Self discipline shine abin da nake bukata don warware matsaloli da nake da su.
Yawwa, shi mutum da yake da self discipline da wanda ba da self discipline, akwai alamu da yawa wanda zaka iya gane mutum wannan yana da, no, is a problem solver.
Gaskiya ne.
Wato akwai mutane gida biyu suka rabu ko uku.
Gaskiya ne.
Akwai mutumin da da matsala ta samu zai ce to ya kamata ga maganinta. Akwai mutumin da kuma in matsala ta samu shi shiru kawai zai. Akwai mutumin da kuma idan matsala ta samu shi mai koyi maganinta sai kuma ya ƙara matsalar. So waɗannan kaso na biyun ƙarshen nan su ba da su muke magana ba, domin su ba maganin matsala suke ba. In fact za su bar matsala ne ci gaba ko kuma su ƙara ta. Amma muna magana na farko ne, wato wanda duk wanda ya ga matsala, idan muka ce matsala ko menene a rayuwa, to kai fara tunanin maganinta.
A rayuwa haka ne.
Shine kana da alamu, kana da mai self discipline.
Self-discipline.
No, ka tsara kanka na cewa duk abu idan ya zo ka fara tunanin magani ko yadda za a yi maganin matsala maimakon abin da zai sa matsala ta ci gaba.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
So da yawa mutane su tunanin su kullum negative ne. Da zaran abu ya faru sai su fara blame, sai su fara ba da excuse, sai su ba da to akwai abubuwa guda uku da mutum za ka gane cewa wannan yana da self discipline. So wannan kuma kishiyoyin abubuwan guda uku shi ke ana is a problem solver. Wato yana shi mutum ne wanda in dai zaka kai masa matsala zai iya maganinta.
Gaskiya ne.
So abubuwa guda uku ne. Na farko, da zarar matsala ta faru za ga wannan mutum da ka kalli fuskarsa za ka san iya cewa akwai matsala. To akwai mutanen da suna cikin matsala, to amma kwata-kwata ba su damu ba. To mutumin da bai dama akwai matsala ba zai iya maganinta?
A ba zai iya ba gaskiya.
Bahaushe ya ce gano a matsala to rabin maganin matsala ne. So akwai mutanen da suna cikin problem, suna cikin talauci, amma ba su damu ba.
Eh, gaskiya ne.
Ba abin da ya dame su, tunaninsu ai haka Allah ya tsara musu rayuwarsu su sha wahala a duniya. To kaga wannan zancen su yi maganin talauci, su tunanin hanyar maganin talauci ba a zo wajen ba.
Ba ma zo wajen ba gaskiya.
Abu na biyu, duk wanda yake da problem solving characteristics, to za ki ga idan matsala ta samu ba zai ne wa dalilin da ya sa matsala ta faru ba. Wato ka fara cewa a ai kaza ne faru, mutane na cikin talauci, ai Allah ne ya karanta za su zama talakawa, ai Allah ne, ai dama Allah ya talaka, ai mai kuɗi. So kaga matsala ce, misali tunda mu muna magana kuɗi ke magana, shi talauci matsala ce.
Gaskiya ne.
To da zarar mutum na cikin talauci sai kuma ya kawo dalilin da yasa zai ci gaba da zama wannan cikin wannan talaucin, to ka ba za a yi maganin ta ba. So duk mutumin da zaka je na ana cikin matsala, maimakon ya fara tunanin ya za a fita daga matsalar, sai kawo dalilai da zai sa ce ai wannan matsala fa tana nan.
Ya ta ba da excuse.
To kaga in ana kawo dalilin da yake goyon bayan matsala, ba za a yi maganin ta ba kenan.
Gaskiya ne.
Abu na uku kaga shine blame. Wato sai fara tunanin a'a ai wane ne, ai matsalar wane ne, ai matsalar shugaban kasa ce, ai matsalar kansila ce, ai matsalar yayana ne mai kuɗi, ai matsalar malami ne, ai mahaifa. Akwai mutumin da ya ce shi wallahi ba matsalar mahaifansa ne ba su yi masa tarbiyya ba.
Ko ka ɗaura kan iyayenka.
So sai ki ga blame.
Gaskiya ne.
To duk wanda yake da wannan characteristics guda uku, na farko idan matsala ta faru zaka ganta a fuskarsa cewa eh ya damu akwai matsala. Na biyu, baya ba matsalar uzuri, excuse. Na uku kuma baya danganta matsalar da wani, sai danganta sa ya fara tunanin ya za a samu matsala, ya za a samu magani. To duk wanda yake da waɗannan abubuwan guda uku, to za ka ga wannan mutumin za ka ga yana da kima, yana da mutunci, kuma za ka ga kowa yana jin daɗin hulɗa da shi.
Gaskiya ne.
Amma wanda kuma baya da problem solving technique, wato shi ba mutum ne ba mai iya maganin matsala, to za ka ga shi kuma yana da akasin waɗannan.
Gaskiya ne.
Idan abu ya faru ba zai damu ba.
Gaskiya ne.
Idan abu ya faru ba zai fara tunanin matsala ba, sai fara ba shi dalili.
Ya za a yi ma a warware ba kai ta ba da excuse.
Yawwa, sai ba da excuse.
Dakta, bari mu je mu huta, idan mun dawo sai mu ɗora daga wannan gaba.
Abu na ƙarshe, masha Allah.
Masu kallon mu, da fatan kuna jin daɗin kasancewa tare da mu.
To alhamdulillah.
Yanzu muka fara, za mu je mu ɗan huta, idan mun dawo sirrin kuɗi ke magana zai ɗora. A dakace mu. To barkan mu da dawowa, muna tattaunawa tare da Dakta akan self discipline da kuma warware matsaloli, wato problem solving, kafin mu je mu dan huta. Da fatan kuna jin daɗin kasancewa tare da mu. Barkan mu da dawowa. Dakta, barkan ka da dawowa.
To masha Allah, mu kafin mu tafi dan hutun rabin lokaci mun faɗo wasu abubuwa guda uku.
Guda uku, haka ne.
To abu na gaba da za mu shi wanda ke da problem solving technique. So kullum idan matsala ta faru to tunaninsa shine ya zai maganin matsala. To idan self discipline ya haɗu da wannan tunanin, to sai ya zama mutum ya saita tunaninsa akan cewa kullum tunaninsa yadda zai maganin matsala ne, yadda zai ba da solution, yadda zai ba da solution, yadda zai ba.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Bari mu ba masu kallon mu wani misali yadda mutane za su fahimta. Ka kaddara ai haɗarin mota, sai ga wani yana zubar da jini, jini na ta tsartuwa.
To mai problem solving technique da ya zo, tunaninsa ya za a tsaye da wani jinin, ya za a cici rayuwar wannan mutumin.
Gaskiya ne.
Amma idan mutum zai, "Hey, ka gani, tukin ganganci shine ya kawo." Ah, mutumin da yake cikin matsala, kana fara tunanin me ya kawo wannan matsalar, to kaga an samu matsala.
Gaskiya ba abin da kake buƙata bane
Sai fara kuma blaming wani. A daidai wannan lokacin shi mai problem solving technique, wato wanda ke maganin matsala, da ya ga matsala, tunaninsa na farko shine ya za a yi maganinta.
Yaya za a yi a magance, gaskiya ne.
To da zaran an yi haka, shine gobara ce take ci ba, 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 ba. Tunaninka na farko shine za a ceto mutanen da suke ciki.
Gaskiya ne.
So ba tunanin, "Ah, waye kunna ta? Ah, me ya faru? Me yasa, me yasa?" No, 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 no.
Saboda yanayin lokaci, dakta, shi self discipline ɗin nan kamar za a iya cewa mataki ne na rayuwa.
Mataki ne Na rayuwa.
So kafin kuma a ce ka ɗau self discipline din har ka riƙe, ka zauna akan layi, abun ya ɗore, dole akwai matakai da mutum ya kamata ya bi. Mu taɓa su waɗannan matakan, su mai da me mutum ya kamata ya bi, su matakan da za ka bi don ka ɗore dai ya kasance kana kan layi, self discipline kuma za ka yi ta tafiya akan layi.
To kamar yadda muka faɗa, duk matakin koma menene ita a rayuwar nan da ka gani, ko menene tunani ne.
Gaskiya ne.
Engine room ko kuma asalin ko me ka gani a rayuwar nan tunani ne. To idan mataki na farko ka fara saita tunaninka ya zama tunani kake yi mai kyau ba mara kyau ba.
Gaskiya ne.
To da zaran tunaninka kullum mai kyau ne, to za ka ga ka fara taka matakin wato nasara na problem solving kenan.
Nasara, haka ne.
To idan ka sai kuma ka zama abin da ake cewa consistent.
Gaskiya ne.
Sai kai ƙoƙarin, ko kana so ko baka so, ko da abin ya faɗo, kai ƙoƙarin, ko da wannan abin mara kyau ya zo, kai ƙoƙarin sai tunaninka. Domin wasu masu hikima sukan faɗa, duk ɗan adam da ka gani akwai tantabaru guda biyu, akwai baka a hannun hagu, akwai fara a hannun Fara dama tana cewa kai mai kyau, baka tana ce ma kai mai kyau, kai mara kyau.
Akwai fara a hannun dama.
To kullum yi ignore wannan shaidanin naka na hannun hagu, sai ka riƙa sauraron wannan abin da, amma an ka sake wannan bakar ta rinjayi tunaninka.
Baka.
So to ma'ana dai tushen problem solving shine mai tunani. Idan kullum tunaninka cewa ya za a yi maganin matsala, to za a samu wannan wannan maganin.
Gaskiya ne.
Amma idan kullum tunaninka wane ke da matsala, wane da ke da matsala, wane ke da matsala, ba za a samu. To kai ba ka san kana da matsala ba. Domin shi wannan dan yatsan a lokacin da ya nuna masu saurare, sauran guda uku suna nuna wane ne, da masu kuɗi da masu ilimi da masu mulki, duk problem solvers.
Kamar yadda ka faɗa, babu so wani successful person a rayuwa da ya kai wannan matakin ba tare da self discipline ba.
Rayuwa. Da kuma problem solving.
So dokta, shawara a gurguje na sakanni kaɗan. Mutum, kamar yadda na faɗa ɗazu, kana iya ƙoƙarin ɗauko self discipline ɗin, amma kuma ka iya riƙewa ka ɗore da shi self discipline ɗin yana da wahala wani lokaci. So ɗan shawara dai na sakanni ɗaya, so biyu, ba mu da lokaci.
Shawara da abu ya faru, da abu ya faru, ko kai kai ko ba kai kai ba, ka ɗau wannan kalmar ƙwaya ɗaya zan faɗa masa saurare, ka ce "I am responsible", wato ina da wata rawa da zan iya takawa a wannan abin.
Gaskiya.
Idan kuma abin ya faru, ka ɗauka kamar kai kana da wata rawa da ka taka wajen faruwar abin, da kayi kaza, kayi kaza, wani abin ba zai faru.
Gaskiya ne.
To if mutane are responsible, wato suna ɗaukar nauyin da ya dace nasu, to shine mataki na samu na zama problem solver, ka iya ba mutane matsala. Amma da zaran you feel you are not responsible, a ai ba matsala ta bace ba, to da abu ya faru ka ɗauka matsalar ka ce, ki ɗauka kawai wani dalili ya faru sai wani ya maru pa ya mare ka. So farko kaka fara duba shi, fara duba kanka, kai meye kai wannan marin da aka yi ma kai ka jawo.
Gaskiya ne.
To da zaran zaka ɗauka abubuwa da abin da ya faru, you take responsibility, ka ɗora kanka laifi tukun kafin ka ɗora wani.
Kai taking responsibility, ka ɗora wa kanka laifi.
To lokacin zaka ɗau hanya.
Dakta, mun gode. Kai tsaye za a iya cewa dai rashin self discipline din yana iya kai tsaye yana iya jefa mutum a matsala a rayuwa ya kuma hana ka succeeding a rayuwa.
A ƙwarai, cikin matsaloli da yawa, ƙwarai da gaske.
Muna godiya, dakta, Allah ya mai da kai gida lafiya.
To masha Allah, ni ma na gode ƙwarai da gaske.
To masu kallon mu, da fatan kun ɗauri shawarwari da dakta ya bayar. Kamar yadda ya faɗa, idan baka canza mindset ɗinka kuma ya kasance kana da consistency ba, ba za ka kai matakin success ko nasara ba a rayuwa. Da fatan za a ɗau wannan shawarwarin a yi amfani da su. Da wannan za mu je mu ɗan huta, idan mun dawo shirin zai ɗora. A dakace mu.
Barkamu da dawowa daga shirin Kuɗi Ke Magana, inda muka ga ma'anar mu'amala da kuɗi. Wai ma'anar mu'amala da kuɗi.
To.
To in maka tambaya da kai ka san yadda ake mu'amala da kuɗi kafin mu kalli wannan, ka san yadda ake yi?
Ina kawai na samu na dan saka data na ci shawarma na dan.
Ka ɗan kashe. Allah, gashi kuma bai nuna fa a jikinsa.
Mai roka ki gaya min ba daɗi ba.
A haba, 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 jiki don madara bai nuna. Naka duk kuɓewa ne.
So kin ga mu'amala da kuɗi, duk ƙoƙarin ka na samun kuɗi, idan baka san yadda zaka kai mu'amala da su ba, kamar za a ce neman kuɗi ma ba shi da amfani, sai dai idan ka samu kai wasting is for nothing da makamantansu haka. Kuma duk wannan abin fa ko ya fi taruwa ma dai matasan da ake ta ƙoƙari a gansu sun dawo kan hanya.
Haka ne.
Ana ta kauce hanya, a ce dawo kan hanya, koyi sana'a. In ka koyi sana'a, ga dabara yadda zaka iya riƙe sana'a taka.
Ai ko ba matasa ba ma, akwai iyaye da tije da yawa da zaka ga sun tara kuɗin amma ba su san yadda za su mu'amalance su ba. Ba tsokano ku ne ba, amma da yawa, Allah da gaske, suna neman kuɗin. Akwai wanda zaka ga tun yana matashi, tun yana yaro yana neman kuɗi, yana neman kuɗi, amma har yanzu a wannan stage ɗin da ke ciki bai san yadda zai yi mu'amalanci kuɗi ba.
Ni kawai abin da dai na kalla da kika yi maganan wannan dattawan, na san akwai dattijan da Monday, a Saturday, Monday ba shi da weekend.
Ko da yaushe yana aiki.
Ko da yaushe, safe dare rana neman kuɗi, safe dare rana neman kuɗi.
To Allah ya sa yana da ilimin yadda zai amfanar da kuɗin, duk da yanzu na ga gwanda da ake irin wannan, saboda ko da muna jami'a ilimi irin wannan bai yawaita bayan da za ka yi mu'amala da kuɗi da sauransu.
Amma kuma yanzu alhamdulillah.
Akwai Bangare daban nashi wanda in ba wannan fannin ka shiga ba, ba za ka taɓa ilimantar abin ba, za ka ci gaba da jahiltar abin. Ko ba haka ba?
Masu kallo, za mu sada ku da Zainab Baba Aliyu. Zainabu, idan an shirya, bismillah.
Batun magaji ko next of kin batu ne da ke da matuƙar sarƙaƙiya, musamman wajen cike takardu na waɗansu muhimman wuraren ayyuka kamar banki, wajen fansho da dai makamantansu, wanda duk wanda ya sa shi zai wakilce ka ko da bayan ranka. Shin bisa kundin tsarin mulkin ƙasa Najeriya, waye ya kamata ya zama next of kin ko magaji? Sannan haka abin yake a ta ɓangaren addini? Sai ku biyo ni.
Ya kamata a ce duk wanda zaka sa ya zama na cewa wanda kasancewa zai iya gadon ka ko da ba ranka, kamar mamanka ko babanka.
Sali, kina da aure, za ki iya sa mijinki a matsayin next of kin?
Eh, zan iya sawa.
Eh, na san magaji. Magaji yana nufin wanda zai gaje ka ko da bayan baka raye, ko da ma a ce wata rana in baka nan baka wani gurin, ka iya sa shi je ya wakilce ka bisa wasu uzurrukan rayuwa da za su zo su same ka. Shine nan magaji.
As next of kin, fahimta na next of kin shine magaji ko? So ina ganin zaka sa family ɗinka ne as magadanka, tunda ko a musulunci ma ba wani outsider ba ne yake gadanka, families ɗinka ne suke gadanka.
Yana nufin wanda zai gaje ka kenan a irin gurin da baka nan, ko irin bayan ka rasu, Allah ya ji rai, ya wakilce ka ko ya gaje ka akan wani abu. Na'am.
Next of kin dai a Hausance shine magaji ko magajiya. So abin da ake nufi da magaji ko magajiya shine wanda zai gaje ka ko bayan baka nan. Sannan a nawa tunanin, wanda ya kamata ka dinga sawa a matsayin magajinka ko magajiyarka shine ko in kana da ƙanne, za ka iya sa ƙannenka ko iyayenka, duk da na san rayuwarmu tana hannun Ubangiji, ba a san gawar fari ba gaskiya. So ni dai a nawa wannan ɗin na fi ganin a sa ƙanne.
To, kamar dai yadda kika sani, asalin kalmar kalma ce wadda ake rubuta da Turanci. Yawanci za ki ga an rubuta next of kin. Kuma ko da mutum ya zo banki, yawanci kamar mu misali, idan mutum, yawanci za ki ga Hausawa waɗanda ba su da cikakken fahimta akan kalmar, yawanci za a ce, "Waye magajinka?" To amma kowa, yawancin mutanenmu, za ki ga da yadda suke amfani da kalmar. Mu a nan mun fi ba da ƙarfi ga wanda yake da alaƙa sosai da mutum ta jini, kamar ɗa ko ɗan uwa wanda yake na jini ne, wanda akwai aminantaka sosai a tsakani, saboda yanayi na rayuwa, mutuwa ko wani abu da zai iya zuwa ya dawo. Muhimmancin abin da muke bayarwa mu a banki ya fi ga idan mutum Allah ya sa ya rasu, to wanda ya zama next of kin ɗin nan ya zama na cewa shine zai fara zuwa mana da wannan labari, saboda haka ko da wasu processes da za a bi wajen a ga haƙƙin wannan mamaci an ba waɗanda su ne ya kamata ya zama cewa sun gaje shi, to sai ki ga abin ya zo da sauƙi.
Kamar wanda ba shi da mama ko ba shi da baba, kuma a hannun da yake maybe ba inda ake riƙe shi sosai ba ne ba. So zai ringa tunanin waye ya kamata ya sa a matsayin next of kin ɗin shi, tunda maman shi bata nan, baban shi baya nan. Eh, ta haka ake ɗan sassamun matsaloli.
Ni dai gaskiya dai ba ni da wanda zan ce zai gaje ni a bisa yan uwana, duk mata ne nan. Sannan kuma sauran yan uwana maza ba uwa ɗaya uba muke da su ba. Shi sa amma wanda zan iya cewa zai iya gada ta ba zai kasance ɗan uwana na jini ba. Ka iya kasancewa wani can wanda gaskiya dai ba na ce zan iya faɗar sunan shi yanzu ba, saboda gaskiya baya nan kusa.
Most people suna iya su sa best friends ɗinsu as next of kin saboda shakuwa haka, amma ina ganin bai kamata ba. In dai musulmai ne, ya kamata su yi following ɗin musulunci, su sa families ɗinsu as magadansu.
Saboda cewa idan kana da dukiya a wajen, wani ba zai zo ya gaji ya ce tashi ba ce. Dole magajinka ba za ka taɓa sa wanda baka sani ba. Yawwa, in ka sa wanda ka sani, babu wanda zai zo ya ce cewa wannan kayan nashi ne ko ba nashi ko naka ne. Dole naka ne, saboda ka riga ka rubuta wanda zai gaje ka kuma an san shi.
Eh to, su ma za ku yi, amma gaskiya maganan miji, saboda kin san rayuwa dai ba dai ka san cewa ko za ka zauna da mijinka har abada ba, ko za ku iya rabuwa da shi ko wani abu. So gaskiya ni a nawa wannan din bai kamata a sa miji a ciki ba gaskiya.
Yauwa, kamar yadda na gaya miki, yawanci kamar mu a bangaren mu mukan yi kokari mu hausantar da kalmar. In mutum ya zo muna cewa, "Waye magajinka?" Wasu za su ji, saboda yawanci kin ga ana yin tambayoyi kala kala, kamar ina ne gidanku, ya gidan yake da waye. Kuma a ka'ida aikin mu sai ka je ka ga wannan guri, ba wai kawai da baki in mutum ya gaya maka ba. Saboda haka in mutum ya zo zai bude account, zaka je ka ga business ɗinsa, gurin da yake business, kuma ya kamata ka ga gidansu, sannan ka bada description na gidan, shine ka'ida. So amma kamata a ce idan mutum ka tambaye shi waye next of kin ɗinsa, ka ce masa waye zai gaje ka, sau da dama zaki ga wani ya zo shi da abokinsa, sai ya ce gawa ne. Kuma abokin na maybe sun haɗu ne a wajen ball ko a makaranta, maybe ma ba garin su ɗaya ba. So abin da yake mai mahimmanci shine ka fahimtar da shi cewa wannan next of kin ɗin fa, wanda idan wani abu ya taso ko na kamar benefit, kamar wani abu wanda kai zaka ƙaru da shi na kuɗi, ko wani abu ya zo kuma maybe baka nan ko baka raye ko baka da lafiya, shi wannan zai iya zuwa ya kai mu inda kake ko ya presenting ɗinka ko wani abu makamancin haka. So yawanci akan yi samu kuskure gaskiya da yawa. Zaki ga mutane suna kawo mutane waɗanda ba su da alaka da su, kuma su kawo su a matsayin next of kin. So yawanci wannan mu a kankin kanmu mukan samu kalubale ta fannin in kamar mutum ana neman sa ko wani abu, ko kuma mun ba mutum loan, sai ya kawo wani a next of kin ɗinsa ko guarantor ko wani abu wanda kuma babu alaka a tsakaninsu ko wani abu. So ana samun matsala gaskiya irin wannan.
In an ce da next of kin a dokance, ana nufin mutum mafi kusa da kai, kamar ɗanka, ‘yarka. Amma ba su kaɗai ne ake iya ce musu next of kin ba. Akwai na alaƙa kamar ta auratayya, mata kama za ta iya zama next of kin ɗinka. Wannan ita ce matsayinsu. Kuma a dokokin Najeriya shine cewa ran da ko Allah ta kawo ko mutuwa ko tawaya, yadda mutum ya zama ba shi da damar da zai iya wani motsi ko wasu harkoki, to sai su shiga takalminka. In wani haƙƙi ne, in wata dama ce, in wasu abubuwa ne da kamata ka samu, to sai su zama sun shiga wannan takalmi naka, sun je sun nemo maka wannan haƙƙi. Kuma doka ta amince da irin wannan matsayi na wa'annan mutane da ake ce musu next of kin. Amma da sharaɗin cewar idan mutuwa ce, to akwai abin da ake ce mata letter of administration. Sai sun je a High Court an naɗa wane cewa shine proper next of kin na wane. Duk abin da ya shafi haƙoƙinsa a na ma'aikata ne, pension ne, gratuity ne, to sai ya zama cewa idan aka yi wannan letter of administration din, to ita shi zai zama kamar shi ne ke nema. Kuma duk hukumar da ya je, ko banki ne, ko kotu ce, ko kasuwa ce, ko ma ko ina ne, ko kamfani, to da wannan takardar za a amince a dukkan mu'amala da shi. Kuma duk wani haƙƙin da ya shafi wannan mutumin na asali za a danka masa shi. To gaskiya idan aka ce mutum magidanci ne kuma yana da 'ya'ya da mata, to gaskiya mutum ɗaya shi kaɗai ba zai iya ware kansa ya ce ni ne next of kin ba. In ana so a kauce wa rigima, family meeting ake yi, sai a ce to, mun naɗa Zainab ta zama ita ce next of kin ɗinmu da yarda kowa. A je a yi letter of administration da sunanta a madadin kanta da sauran 'yan uwa baki ɗaya. Duk abin da ta karɓo za ta karɓo ne a madadin kanta da kuma sauran 'yan uwa baki ɗaya. Amma idan mutum ɗaya ya je ya ware, dama shi sa doka ta ce idan aka yi letter of administration, aka yi applying, aka na nema, to sai an buga ta a jarida ta yi kwana 21 domin a duba shin akwai wani wanda za a je, kada wanda ba shi ne mai haƙƙin ba ya je karɓi letter of administration, ya je karɓi dukiyar marigayi.
Ya zama cewa ana ta amfani da ita ta hanyar da bata dace ba. Sa doka ta ce a buga kwana 21, duk wanda yake da suka to ya zo ya ce a ban yadda ba, kada a bashi letter, domin babu izinin mu, babu yardan mu, babu amincewar mu. To shi yasa ake son idan at family level ne mutum magidanci Allah ya masa rasuwa, ana so a determine waye next of kin. To at family level su suke zama, sai a ce to mun ware wane, ko babban ɗa ko babban ya ko ma matar, ce to ta zama next of kin, ta je ta nema mana duk haƙƙin da wannan bawan Allah yana raye ya kamata ya samu, ta hanyar ba ta letter of administration, ta shiga lungu da sako inda duk haƙƙinsa yake, a ji a karɓo masa.
Magaji, ko in ce magada.
Mero, waye next of kin ɗinki?
Ina ruwanka da next of kin? Ina ka sani ko kai zan saka ma? Wataƙila na ajiye wasu billions of money ina wucewa a baka.
Dala ki saka ni.
Eh.
Ki saka ni matsayin next of kin.
Kar ka damu, zan saka ka.
Kin san
Amma ai kai kamar yadda ka ga an faɗa, magaji yana fitowa ne daga jini wanda zai gaje ka, kamar yadda kake gani. Don haka ba lallai ka gaje ni ba.
Wannan ya tuna min wani labari. Wani magidanci ne, bai jima da aure ba, sai ya ga suka je bank na matar shi, sai ya ga ta shigar da bank sa waye next of kin, ta saka sunan kanin ta. Ya ce, "Ga namijinki, ki saka next of kin."
Bata sa sunan shi ba?
Ta ce, "Ai tun da aka buɗe account din shine next of kin." Ya ce, "To idan ana buƙatar wani abu urgent fa, ba ni zan zo ne miki abin nan ba?"
Gaskiya kam.
So kin ga next of kin ɗin nan gaskiya yana da amfani.
Yana da amfani sosai.
Amma fa mutane ba kowa ba ne ya iya fahimtar me ma next of kin.
Menene shi?
Da ma sau tari zaka je makaranta a ce maka next of kin, zaka je banki a ce maka next of kin.
Ai ko ba makaranta ba, akwai forms da yawa da zaka ga ana cikewa, zaka ga an ce next of kin. Mutane da yawa wasu ba su san me ba gaskiya, saboda wasu zaka ga suna saka sunayen abokanansu. Ya za a abokin ka ya ce
Masu kallo, kar ka saka suna abokinka a matsayin next of kin. Waɗanda ake sakawa yan uwa ne makusanta, amma kuma miji ne saka sunan matarsa, mata ta saka sunan mijinta.
Still ai makusanta ne, ai ka ce makusanta duk abu ɗaya ne.
Yawwa, tunda sun riga sun zama family.
Uba zai saka na yaransa, yara su sa na iyayensu.
Amma kina ganin ya'ya suna saka iyayensu a matsayin next of kin?
Duka. Me zai hana?
Kina gani?
Ana sawa mana.
Sosai?
Zuwa zan yi.
Tambaya ki kawai nake sosai.
Ana sawa sosai, akwai iyaye. To in baka saka iyayenka ba, wa zaka saka? Kamar kai yanzu da baka da aure, baka da komai, ni zaka saka?
Ƙani na wanda na fi so.
Eh.
Shine.
Kanin ka dai wanda kuke wannan tare.
Masu kallo, duka duka abin da ya samu kenan a shirin Gari Ya Waye na wannan rana ta Litinin. Fatan kun nishaɗantu kuma kun ilimantu da abin da muka tattauna ko abubuwan da muka kawo muku a cikin jerin gwanon shirye-shiryenmu. Mu kasance da ku a wani makon idan Allah ya kai mu dan ji da gani me muke tafe da shi insha Allah. Mero?
Salam.
A yi sallama da masu kallo.
Masu kallo, salamu alaikum, sai kuma gobe idan Allah ya waye mu gari lafiya.